Da jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ukraine ta ce rundunar sojan Rasha na ci gaba da kai hari a birane da dama, wanda hakan ya hana kwashe kwararen hula. Gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya ta buƙaci a kakkafa ƙungiyoyi masu zaman kansu a yankunan wannan shiyar ƙasar masu fama da matsalolin tsaro don samun maslaha. Ukraine ta ce Rasha ta ci gaba da kai hari a birane da dama, wanda hakan ya hana kwashe wuraren hula. Tattaunawa game da hanyoyin da ya kamata a bi wajen kwashe mutanen ta ci tara bayan da Rasha ta ce za ta buɗe hanyoyin da suka nihi ƙasarta ko kuma Belarus, wadda ƙawarta ce a yaƙin. 'Yan Ukraine dai sun yi watsi da wannan shawarar, wadda suka ce bata dace ba ko kaɗan. Hukumomin Ukraine ɗin na kuma gargaɗin cewa dakarun Rasha za su afkawa Kiev, babban birnin ƙasar. Ka Haruna Ibrahim Kakangi da ƙarin bayani.
Wani birni a yankin da baya saku-saku da tsaronsa. Shugabannin sojoji na jin dakarun Rasha na gab da kaddamar da wani farmaki na ayita ta kare a kan Kiev, ba kuma za su samu tarbar girma ba. Yayin da masu kare birnin ke jan daga, 'yan ƙasar kuwa na nufar wani wajen zuwa tsakiyar birnin domin tserewa lugudan wutar Rasha a yammacin bayan birnin. Mafi girman alamomin karatowar Rasha a nan, wadda a yau Moscow ta yi ƙoƙarin gabatarwa a matsayin wata dama, sun bayyana tsagaita wuta ta ɗan lokaci don barin mutane ficewa daga cikin biranen da aka yi wa ƙawanya a ko'ina a Ukraine, ciki har da Kiev. Daga ƙarshe wurin zuwa Belarus ne ko Rasha, wadda ta ƙirƙiri wannan mummunan mamaye. Don haka mutanen da ke a tashar babban birnin za su so tafiya can?
Ko alama, musamman dai zuwa Rasha. A'a, gwamma nan ko kuma zuwa ƙasashen Turai, amma ba Rasha ba.
Ba sa faɗin gaskiya, ba za ka iya amincewa da su ba.
Nan ne inda galibin mutane ke dosa, yammacin birane kamar Lviv. Abinda 'yan Ukraine ke faɗa shine ba sa son zama ƙarƙashin ikon Rasha, balle kuma a cikinta. Sauran wurare da aka lissafa akan waɗannan hanyoyin ficewar fararen hula na Rasha su ne Kharkiv, wanda ya jure wa lugudan wuta na tsawon kwanaki. Dubi wannan jami'ar. Wani wurin shine Mariupol a kudu. A nan an yi ƙoƙarin tsagaita wuta sau biyu a ƙarshen mako. Dukansu ba su kai tsawon sa'a ɗaya ba. Ukraine ta bayyana shawarar Rasha a matsayin wadda ta saba ƙa'ida.
Akwai jin cewa wannan lamari na faruwa a wata ƙasa, amma gashi yana faruwa a ƙasarmu. A cikin ainihin ƙasarmu, ba a wani wuri ba. A ƙasarmu wadda koyaushe take neman zaman lafiya. Abu mafi girma, asara da mace-mace nawa muke son ƙara gani?
Yayin da masu mamayen ke ci gaba da zargin waɗanda suke kira masu kishin ƙasar Ukraine da ɓarkewar yaƙin.
An bayar da cikakken bayani game da hanyoyin jin ƙai ga ɓangaren Ukraine da wuri da kuma muhimman cibiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya da Hukumar Tsaron Turai ta OSCE da kuma ƙungiyar bayar da agaji ta Red Cross.
A yau, Rasha ta ci gaba da da'awar kasancewa mai 'yantarwa a wannan yaƙi, rikicin da ke tura mutane ko dai ƙarƙashin ƙasa ko kuma wajen ƙasar da suke kira gida.
To a halin da ake ciki kuma, ma'aikatan agajin Ukraine sun ce akalla mutane 13 sun hallaka yayin wani hari da aka kai a wata ma'aikatar yin biredi a yammacin birnin Kiev. An ceto mutane akalla biyar daga buraguzan ginin. A garin Irpin da ke kusa da wurin kuma an kwashe mutane wajejen 1,000 bayan sojojin Ukraine sun murƙushe har-haren Rashawa. To Birtaniya da Canada da kuma Netherlands sun sanar da kafa wata ƙungiyar ƙawancen ƙasashe don sama wa Ukraine agaji na dogon lokaci sakamakon mamayar da Rasha ta yi mata. Prime Minister Boris Johnson ya gana da takwarorin aikinsa na Canada da Holland, Justin Trudeau da Mark Rutte, a London, inda suka miƙa goron gayyata ga sauran ƙasashe don shiga haɗin gambizar. Mr. Johnson ya ce ƙungiyar za ta ba Ukraine ta fuskar tattalin arziki da kariyar soja taimako da ya kai fam miliyan 75 a gwagwarmayar da take da Rasha.
Wannan ne lokacin da ya kamata ƙawayen Ukraine su kafa a ƙungiyar haɗin gwiwa ta fuskar ayyukan jin ƙai da tattalin arziki da kuma soja, don tabbatar da cewa Putin ya sha kaye.
Don haka ne a yau nake sanarwar cewa Birtaniya za ta ƙara ba wa Ukraine taimakon fam miliyan 175. Daga cikinsu za a ba gwamnatin Ukraine dala miliyan 100 kai tsaye.
To za ku iya samun wasu bayanan akan rikicin na Ukraine da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban ɗaya daga cikin kamfanoni mafiya girma a duniya wajen samar da taki ya ce yaƙin Ukraine na yin barazana sosai wajen samar da kayan abinci. In ji kamfanin na Yara International, ya kamata ƙasashe su rage irin dogaran da suke da Rasha wajen samun kayayyakin noma. Rasha dai na samarwa Turai kashi 1/4 na muhimman kayayyakin noma. Tsohon shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma ya goyi bayan shugaba Vladimir Putin a rikicin da ake ci gaba da yi a Ukraine, inda ya ce Mr. Putin ɗin mutum ne mai son zaman lafiya. A sanarwar da gidauniyar Jacob Zuma ta hitar, ta ce Mr. Putin yana da hujja a shawarar da ya yanke ta mamaye Ukraine ɗin. Faransa ta ce rundunarta mai yaƙi da masu iƙirarin jihadi a Mali ta hallaka Yahiya Juwadi, wani babban jagoran Alƙa'ida a yankin Maghrib mai kula da kuɗaɗe da kayayyakin aikin ƙungiyar. Sanarwar sojojin ta ce a daren 25 zuwa 26 ga watan jiya ne aka kashe Juwadin ɗan Algeria, wanda kuma ake kira Abu Amar Aljazeiri, a wani yanki mai nisan kilomita 160 a arewacin Timbuktu a tsakiyar Malin. Babban jami'in ɗan sandan Najeriya Abba Kyari ya musanta zargin yin mu'amala da wata ƙungiya mai fataucin miyagun ƙwayoyi. Ana tuhumarsa ne tare da wasu jami'an huɗu da laifin ba ma'aikatan hukumar NDLEA cin hanci dangane da wata hoda Iblis da aka kama. Hukumomi na zargin Abba Kyarin da alaƙa da wata babbar ƙungiya wadda ke fataucin miyagun ƙwayoyi tsakanin Najeriya da Ethiopia da kuma Brazil. To a Najeriya, wata ƙungiya a arewacin ƙasar mai suna The Coalition of Northern Group ta nemi a kafa kungiyoyi masu zaman kansu a yankunan da ake fama da matsalolin tsaro a arewacin ƙasar domin magance matsalar da kuma samar da wani asusu domin tallafawa aikin ƙungiyoyin. A ganin ƙungiyar, wannan ne ya kamata a yi matuƙa ana son a samu tsaro mai ɗorewa a arewacin Najeriya. To domin ƙarin bayani mun tuntuɓi Nastura Ashiru Sharif, shugaban gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya, a ziyarar da ya kawo mana a makon da ya wuce.
Fi sabilillahi, bisa binciken da muka yi a gurin jihohi 14, wato harkar tsaron nan, lalacewar tsaro a arewacin Najeriya, sai duka al'umma su zo sun sa hannu a ciki, tun daga kan sarakuna, malaman addini da 'yan kasuwa da ainihin ragu al'umma. A kafa wato ƙungiyoyi masu zaman kansu na tsaron yankunan arewacin Najeriya, waɗanda za a ɗibi mutane from ƙananan hukumomi da ƙauyukan da wayannan abubuwa suke damun su, sannan a yi musu training kuma a tura su su kula da yankunan su, su kare yankunan su. Sannan na biyun su, sai an kafa wani asusu na musamman, wato na tara kuɗin da za a yi wannan aikin, domin a halin da gwamnatin Najeriya take ciki, na farko tana fama da fatara da ta ciwo basussukan da ma yanzu ba ta iya ba basussukan nan ba. Sannan kuma gwamnonin nan da sauransu hankalinsu ya fi tafiya a kan yadda za su yi ci zaɓe da yadda jam'iyyunsu za su yi nasara a zaɓukan da suke zuwa da su kansu. So da haka ba za su iya fitar da kuɗin da ake sa ran su fitar ba domin kula da harkar tsaro. To amma an yi abin da za a ce wato crowdfunding, wato mutane su kawo gudunmawa daga ko'ina, kankace me za a iya tara kuɗin da za a ayyukan wa'annan ayyukan, har ma a tsugunar da wa'anda waɗannan 'yan ta'adda suka farmake su, raba su da garuruwansu da ƙauyukansu, suke cikin halin gararan ba, ba su da matsuguni, ba su da gurin zama, a samu a tsugunar da su. Wannan shine abin da muka gano za a yi in ana buƙatar a samu tsaro mai ɗorewa a arewacin Najeriya.
Ta ɓangaren wasanni kuma, Tottenham na karawa a gida tare da Everton a gasar Premier League. A halin da ake ciki babu wanda ya ci ƙwallo. Jiya kuma Manchester City ta lallasa kishiyarta Manchester United da ci 4-1. Kenan yanzu ta koma matsayinta na maki 6 tsakaninta da ta biyu a rukunin, wato Liverpool. A jiyan kuma Arsenal ta doki Watford da ci 3-2. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan BBC London.